Masu kallon mu, barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikin al'umma. Kamar yadda muka shaida muku cewa a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi, muna wannan yanki na Taraba, kuma cikin ikon Allah a cikin wannan yanki na Mambila, sannan a ƙaramar hukumar Sardauna. Mun ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa domin jin daɗinku, domin faɗakar da al'umma a san ina aka tsaya kuma a san ina za a tashi. Yau cikin yarda Allah muna tare da Kwamarad Hamza Abubakar, shine shugaban wato ma'aikatar ƙaramar hukumar Sardauna da ke wannan yanki, domin kun san ma'aikata da gwamnati ɗan jimma ne da ɗan jummai. To dole ne mu tattauna da irinsu, gashi matashi, mu san wani irin ƙalubale ne suke tsinkaya tsakaninsu da wato za mu iya kira 'yan siyasa na wannan lokacin da kuma ƙalubalen da suke fuskanta. Kar na cika ku, kun san bakin nawa. Ranka ya barka da zuwa.
Masha Allah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya jagora.
Amin ya Allah.
Ga tashar Tilawa TV ta yau tattaki tun daga garin Kaduna ta kawo muku ziyara wannan gari naku.
Alhamdulillah.
A masu kallo da sauraro za su so su san shin wane ne Comrade Hamza Abubakar?
Eh to, Comrade Hamza Abubakar dai ni ne a chairman na Nigerian Union of Local Government Employees. A cikin Hausa wato gamayyan ƙungiyar ma'aikata na nan Sardauna Local Government. Kuma ni musulmi ne, kuma ni ɗan kwadago ne. Barin bar shi haka kawai.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Comrade Hamza Abubakar, kamar yadda kuka ji ya faɗa, shine shugaban gamayyar wato ma'aikata na karamar hukumar Sardauna, kuma ya ƙara muku da cewa shi ɗan kwadago ne. To duk da duba da ba tarihi muke ba, ya kamata masu kallo su san shekarun Comrade da kuma daɗewarsa a cikin wato ma'aikata irin wannan da kuma harkar shugabanci.
Haka, alhamdulillah. To shekaru na dai shekaru 40 nake da shi. To Allah ya bani dama na samu ni na fara aiki da wuri. To kwazo na da aiki na da yake ni nake nacewa duk abin da ya kama hakkin ma'aikata tun ma ban shiga kungiyan ba. To ya sa na gaba da ni sosai sun samu dama suka tura ni, suka ce to ya kamata ni ma in shiga in je in fara harkan kwadago. Na fara daga assistant secretary, na zo na yi secretary, na yi chairman na ɗaya, yanzu na sake chairman na biyu. Akalla dai na kwashe kamar shekara 15 ina harkan kwadagon nan. A cikin aiki ma kwata-kwata ba mu ci shekara 17 zuwa 8 ba. To amma da yake dai aiki ne da ya zama na lada, don na tabbata duk abin da za ka yi za ka karɓa ma mutane hakkinsu, har gaban Allah kana da lada. Aiki ne wanda nake jin daɗi da shi, yana da challenge sosai da yake da mutane ne kam.
Tunda harka ce ta jama'a.
Yawa, to amma ni ba sha'awan da nake ji kamar duk lokacin da na sa a gaba na ga albarkacin Allah, albarkaci na na agaza ma dan adam, kamar ni na taimaka mishi na karɓa mai haƙƙi.
Haƙƙinsa.
Amma da yake kuma akwai da yawa wayansu lokacin abubuwan ba inda kake so zai fito ba. To amma sai in ce alhamdulillah.
To alhamdulillah. Comrade, duk lokacin da aka ce comrade, ba a comrade na wasa.
Kwarai da gaske.
Tun daga ƙasa har sama.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan kalma ce wadda idan aka ce aka kira mutum da ita, to ya tabbata ɗan gwagwarmaya.
Kwarai da gaske.
Kuma a duk ɗaukan da ake ma wannan kalma ta comrade, mutum ne wanda yake jajircewa wajen tabbatar da adalci da gaskiya ko da zai rasa ransa.
Insha
Don mun ga irin comrade comrade da dama da hakan ya faru da su.
Insha Allah.
To kuma yaya dangantakar ku musamman da shugabanni da Allah ya ba mu, ko kuma in ce ya jarabce mu da su na irin wannan zamanin, musamman muka ɗauki halin da muke ciki yanzu, tunda mun shiga wannan ƙasa taku, mun shiga lungu, mun shiga saƙo, kuma mun ga abubuwan da muka gani wanda za mu so a ce shugabannin wannan ɓangaren sun ninka ƙoƙarinsu a kan abin da suke yi na gyare-gyaren hanyoyi da sauransu.
Kwarai da gaske.
Wannan ɓangare ne na aikin gwamnati. To yaya dangantakar ku take in muka faro daga can tushen maganin, musamman a ce daga jiha?
Yaya alaƙar ku take da gwamnatin jiha, musamman wajen tabbatar da aikin ma'aikata da kuma ƙarfafa su da kuma haƙoƙinsu?
To, masha Allah, alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah. Ka san mu gefen mu nan muna da wani tarihi wanda mutane ba su sani ba, ya sa komi namu na nan yana nan daban. Kaga a Najeriya nan aka fara zaɓe na plebiscite da aka yi, ba inda aka fara zaɓe a Najeriya, a nan aka fara yi. Tabbacin wannan wajen sanda wanda Allah ya mai albarka, Sardauna a Sokoto, ƙarshen ta shi ya zo nan ya gaya ma iyayenmu akan mu yarda mu bi Najeriya kamun a zuwa yi zaɓen, akan idan mun bi Najeriya fa, to duk wani daɗin da mutum zai ji a nan, haka mutumin Kano zai ji. Duk abin da kuma daɗin da mutumin Kano zai ji, haka kuma mutanenmu za su ji a nan. To wannan kalman nashi na gamsarwa shi ya sa mutanenmu na can baya suka yarda, suka ce to bari su bi Najeriya, don dama muka nan muna nan kamar German colony ne, ba mu a Najeriya, ba mu a kuma France. Yawa, to bayan da aka zo aka gama yaki na duniya, da aka zo aka yaki Germany, aka ci su a yaki, sai aka kafa nan kamar Trust Territory. To a nan ne aka tabbatar, aka ce to bari a yi zaɓe, mutane su zaɓa wanda suke so su bi Kamarun su bi su, wanda kuma suke so su bi Najeriya su bi su. To sanda Sardauna ya zo nan da kanshi, ni kama akwai casbi da ya zo ya ba ma kakanmu a nan, har yau casbin nan na nan. Ya yi ma mutane bayani gamsassiya, ya tabbatar musu kuma za a riƙe su da adalci da aminci da kuma gaskiya. Maganan da dai ba mu mantawa shine ya ce duk daɗin da mutumin Kano zai ji, to haka. To yanzu a Kano za ka samu international airport, a Kano za ka samu suna da wuta, a Kano za ka samu akwai hanyoyi. To alhamdulillah da kanku kuka zo, ni na tabbata maku gidan television ne na kayatarwa na gaskiya da yake har ma kun iso nan, don ba kowa bane a Najeriya nan, ba sai na gaya muku ba.
Gaskiya ne.
To a gaskiya mun samu ɗan bambancin ra'ayi daga wancan wajen, ba wai ba abubuwan ba. To amma har yanzu abun da muke tsammani bai kai haka ba, don mutanenmu da su suka bi Kamarun suka koma, wanda suka zaɓe su.
Sun zaɓi Kamaru.
Yawa, to alhamdulillah da yake mu muna da yanci. To amma su yanzu kaje suna da wuta 24 hours, suna da ruwa, suna da hanyoyi. To akalla dai bayanin da aka yi musu, kaga kamar su kan kusan an cika musu. To mu namu na nan, to gaskiya har yanzu da yake ma gwamnati ma tana ƙoƙari sosai, don nan wannan wajen kamar jiya ne, wannan wajen ya wuci ka kira shi local government.
Local Government, ƙwarai.
So ko gwamnati ma ba kowane gwamnati ne za ta yi aiki katutu ta ce za ta bi duk saunukan nan ba. Gaskiya ya fi ƙarfin state government. Ya kamata wannan gefe ya zama gefe ne irin wanda federal government tana ba da special attention Yawwa, irin ko kamar su HYPPADEC da sauransu, don muna da abubuwan annashuwa kala-kala a nan, wanda Obudun da kana ji ana ce ma Cross River, Obudu bai kai wani anguwa nan ba.
ta sa a kan shi.
Wannan tsaunin, idan Najeriya da za ta tsaya ta riƙe, ina gani kusan a kashi 20 na abun kuɗin da take nema Wallahi za ta samu a nan.
za ta samu.
Don a nan muna da temperate crop, muna da kofi, muna da fiya, muna da ayaba, muna da tourist events daban-daban wanda za ka samu a nan, wanda za a samu kuɗin shiga. To amma gaskiya ina gan in ka bi ta wani gefe, kamar nauyin ya yi ma gwamnatin jiha kawai yawa.
Yawa.
Gaskiya suna ƙoƙari su ma, bai ba su a ƙoƙari ba, suna ƙoƙari. Na karamar hukumar din ma suna ƙoƙari. Ka gan da ne idan an zauna ana gani kamar dan kwadago da gwamnati kamar abokan faɗa ne.
gwamnati Abokan gaba ne, faɗa.
A'a, Ba haka ba ne. Partners ne in progress.
Ba da shawarwari wanda za su jawo ci gaba.
Masha Allah. Yawwa, duk ran da aka hada suka zama antagonist, to ba zaman lafiya, ba gaskiya. To amma in za su zauna su haɗa kai su yi aiki, to wallahi mutane na kasa za su ji daɗi.
Za su ji daɗi, ƙwarai kuwa.
To matsalan da ake samuwa yawanci, Mutane na ɗauka siyasa su zo su sa shi a harkan kwadago. To hakan yana ja mana matsala wani lokaci. To amma ta gefen mu nan kam sai mu ce alhamdulillah. Daidai iyakacin gurgudu suna zuwa muna aiki, mun ba da shawara suna ji. Mu kuma muna ganewa abubuwan ba kaman da ba ne. Ka san kai in ba kana cikin gwamnatin ake gane abin da ake yi ba.
ba, za ka taɓa gane abin da
Kai in kaga sai ka ce suna sharholiya ne kawai.
Kuma sannan ban zai dakatar da kai ba, so da yawa akan samu zarge-zarge daga al'ummun da kuke ƙoƙarin kwato mu haƙƙinsu, yayin da suka ga kun kutsa kai kai tsaye ɗakin ɗan siyasa ko ofis ɗin ɗan siyasa, sai a ga a'a, yanzu fa ku ana amfani da ku ne dai, ga kunan 'yan kwadago, amma kuma da ku ake ci, da ku ake sha. Ba ku samu wannan kalubalen?
Alhamdulillah, ai da zaran kayan miyan za ka yi wannan aikin, to wannan zargin nan kan ka tabbata Wannan kan ka kwana.
Da ma fa sai an yi.
Sai dai daɗin abun, duk abun da za ka yi, ka yi shi don Allah.
Allah, shi kenan.
Yawwa, idan kana abu da zuciyanka ɗaya tsakaninka da Allah, to Allah nan shi zai dinga kare ka. Kuma abu kuma in dai gaskiya ne, ko ba daɗe ko ba jima, ko zargi aka yi ma, Sai ya bayyana.
Sai ya bayyana. Sai abin ya bayyana.
Shine mu yawanci muke cewa mu fa ba a yawan saurin zagin mu. Yawwa, idan ka yi saurin zagin mu, to lokaci kuma zai zo wanda ya kamata ka yi.
Ba wani muka zaga ba, gashi kuma yanzu mun ga.
Masha Allah. Kaman for example, kaman batutun ma yanzu abun da yake faruwa, kaman ce ma batun autonomy na local government.
Local government.
Yawwa, muna roko, muna faɗa. In fact, president namu ma, national president namu ma ya mutu, ina ga bai wuci shekara ɗaya ba, har yanzu ma ba mu tsaya ba. Yawancin matsalan da kake ga ake samuwa a Najeriya na rashin aiki, na rashin zaman lafiya, kai kan kusan kashi 80 wallahi tallahi yana zuwa da rashin ba ma karamar hukuma dama yi aikin da
Hukumar haƙƙinta, damar ta da aka ce a bata, an je an yi kane kane.
Za ka zaɓi shugaban karamar hukuma, zai zo ya ma aiki shekara 5, ba zai bar ko culvert ɗaya haka ya yi ba, ba zai ɗauki mutum ɗaya aiki ba. Shi kan yana zaune kawai a turo mishi albashi, albashin ma turo mishi za a yi daidai abin da ya rage ya je yi.
To amma me yasa kwanaki na ji da kunne na shi shugaban ƙasar Najeriya yana korafi akan wannan matsalar? Shin wai doka ce aka kirkire ta daga baya, ko dama haka tsarin yake, tunda ku ne ahalin abin? Dan mu dai mun san a lokacin da aka fara siyasa wannan karni na haka muka ga ana yi ba.
Haka.
To an canza tsarin ne ko Ko wani
Haka. Canjawa aka yi. Tun dama ma in ka zuwa constitution in Najeriya yanzu, muna da federal, state and local government, wancan kan tana nan. To a lokacin ina gani ko Abdulsalam ne aka zo aka fitar da wancan clause din, aka ce duka dai daga cikin kundin tsarin mulki aka cire, aka ba ma kaman ita jiha ƙarfin Yawa, ƙarfin riƙe kuɗin, yawa, da kuma gudanar da su da gaya musu inda za a yi.
gudanarwa. kuɗin
Da yake su kuma abin da ya sa suka yi haka, za mu yi maganan gaskiya, su ma wa'anda aka ba ma rikon karamomin hukuman a lokacin da aka ba su wannan daman, ba su yi aikin tsakaninsu da Allah ba. Yawa, an sake musu, su kuma suka wuce suka zo suka riƙe, har nan ya zama wayansu karamomin hukuma ba su da damar ma biyan albashi. Ya zama sai jihar in ta sake cire kuɗi Yawa, wa'yansu ta cire wajen wannan, ta hada wajen wannan, sannan a biya albashin.
daga asusun.
To wayannan abubuwan na cikin dalilin da ya sa su kuma jiho suka ce a bai zai haka ba, ba inda za a tura muku kuɗi ku zo ku kasa karasawa, kuma ya zo kuma abun ya dawo kanmu, in ma bashi ya zo ma kanmu zai dawo.
Zai dawo.
To dole ne mu sa hannu. So shine Hausa suka ce wai in bera da sata, daddawa Ma da wari.
daddawa ma da wari.
Dole ne sai an zauna an yi aiki da gaskiya da tsoron Allah, ko ba haka ba? Don ko da yanzu in har ma aka ba ma karaman hukumar dama, idan ba an sa gaskiyan nan da aiki ba, wallahi tallahi Duka don mutum ne, mutum ne.
Kuma an sa za a koma gidan jiya.
In ka je duk duniya, in ka je kamar a England suna kiran shi county, in ka je America suna kiran shi duka dai, ba inda za ka je a duniyan nan babu karamar hukuma.
Wannan hukuma.
Tana da hakkinta.
Saboda ai ita ce kusa da Yanzu al'umma an tana rage raɗaɗin abubuwa.
Yawa. tana rage kuma Very good.
Za ga wancan lokaci ana dan samun aiki, a dan baka kwalbati nan, ka gyara nan layin, ka gyara nan.
To amma ina to.
Amma dai muna sa rai yanzu ana kai, yana gani kusan kasan kamun dokan ta tabbata, ko da Senate ta yi passing ta yarda, a houses na House of Assembly da muke da shi a jihohi 36 na Najeriya, sai an samu kaman jihohi guda 25 sun amince.
Sun amince da doka.
Yawwa, to yanzu maganar da nake ma, an samu kusan jihohi na ga kusan 18 ko 9 ana kai tafiya. To amma mu ta gefe mu, mu yan kwadago kuma ba wannan ba, muna cewa dole ne mu canja halayenmu. In ba mun canja wannan halayenmu nan na almubazzaranci da babakere, ko kansila ne an baka.
Na babakere almubazzaranci da dannewa.
Yawwa, shugabanci ba wai sai Buhari ba ko president. Shugabanci daga cikin gidanka, daga cikin gidanka da yaranka za ka fara.
za ka fara gan cewa Kai ga inda ka dosa.
Yawwa,
Kuma daga nan mutane za su fara auna ka daga cikin gida, tunda duk abin da yake cewa aka mu'amala ce ta kana shugabanta al'umma, to dole a gane ka kai wani irin mutum ne.
Masha Allah. Insha Allah.
To Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah.
Idan muka dawo nan cikin gida, duk da dai mun ga tsare-tsaren ku da kuma yanayin yadda muka tattauna da shugabanni na nan cikin gida da kuma har shi mai girma ciyaman mun tattauna da shi, za mu iya cewa kuna da kyakkyawan dangantaka da alaka da ciyaman na wannan local government naku, kuma ana tafiya ana aiki tare?
Sosai sosai, alhamdulillah. Shugaba ne mutumin kirki. Me yasa na ce shugaba ne mutumin kirki? Duk shugaban da zai baka dama ya ji kukanka, to ka gan kusan damuwan da ake da shi an fara samu Yawwa, so mutum ne wanda duk lokacin da zaka kira shi zaka same shi, zai ɗauki wayanka, kuma zaka je ka same shi da damuwanka.
Samun sauƙi.
Duk inda za a yi dai zai baka kunne ya ji, kuma ka gan yana da niyan ya ba da dama. Kuma hakki abun da ya kama hakkin shi, hakkin shi ne. Hakkin da kuma ya kama na ma'aikata, ko a ina yake zai neme ka, ya tambaye ka shawara. In kuma ya ga akwai alaman da za a shiga damuwa, zai ce ma to wane fa hattara, ga hanyar da za a bi.
Ya kamata a bi.
To kaga wannan shugaba adali ne. Da haka ake ko a ina, to kagan za mu samu Sauƙin al'amura sosai.
sauƙin al'amura.
So sai dai in ce alhamdulillah, ba shi ba ma, har da na jiya. Ba wai ba mu faɗa ba, muna faɗa kan sosai, muna samun rayuka wani lokacin na zo daban.
Ai, dole ne. Ai, inda aka ce dama abu ne na rayuwa, dole ne wata rana sai an tirza, sannan kuma sai a zo, saboda in dai so ake a gyara, ba za a yi shiru ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Duk inda aka ga wani abu wanda ya dace a yi magana a kai, to za a yi.
Masha Allah.
To a lokacin da kuma aka yi magana, wata zuciyar lokacin za ta dan tashi, sai daga baya da kanta za ta gane a wannan fa abin da ake faɗa gaskiya ne.
Insha Allah.
To kwamarar, mun san ka san aka ce kwamarar, kwamarar, in muka sake shi nan muka fara zuba, daga nan har awa 3 ba zai gaji ba. To saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, daga ƙarshe zan ba kwamarar dama. Ban sani ban akwai wasu shawarwari da yake gani zai ba al'umma, musamman na wannan yanki nasu. Kwamarar, bismillah.
To ni kam sai godiya. Bayan godiya kuma addu'a na shine a zauna lafiya. Zaman lafiyan nan shine komi. Duk abin da ake kuma a sa tsoron Allah a ciki.
Ya haƙuri kuma na datse ka. Ya kamata dama in kawo wannan gabar, sai na tsallake.
Masha Allah.
Duk lokacin da aka ce yanki yana zaune lafiya, to za ka ga al'amuran gurin yana ci gaba, sannan kuma za ka ga danƙon zumunci ya ƙarfafa a wannan guri. To ni dai ina ga tun da muka fito daga Kaduna zuwa nan, ba mu taɓa zuwa wani yanki da muka samu natsuwa da kuma yadda muka ga zaman lafiya irin nan ba.
Kai, alhamdulillah, na ji daɗin maganar
Wato za mu shimfiɗa tabarmanmu mu ci abinci a inda muka ga dama, za mu tsaya mu yi sallah a inda muka ga dama, saɓanin inda muka baro.
Insha
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa mana natsuwa da san wannan ɓangare. To ban sani ba a kwamar, ko akwai wata saminoni ne ko wasu majalisosi zan faɗe su, ko wasu taruka da kuke yi musamman tsakanin ƙabilu da matasa da ake tabbatar da wannan zama na lafiya, wanda mu ma za a iya mutane bayani, tunda duniya ce take kallon mu, wanda ƙila wani zai iya amfani da wannan shi ma ya asasa wannan a wajen shi?
Haka, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu daga kakanninmu ne. Yawwa, duk aini kai kyan wajen nan ne yayin mutum zai zo, ana ba da labari aka ce a da, a zamanin kakanninmu, in bako ya zo, wani ma in ya zo a gidan shi haka, in bai da masauki, Da yake ni ban tashi lokacin ba, amma tarihin da aka ba mu, kakanmu har ma gado zai sauka ya bar da matan shi ya baka. To mu yawwa, ba a duniyan nan ba inda za ka je ka samu Fulani da wani kabila suna zaman daɗi, suna zaman lafiya kamar a nan.
Saboda girmama
Ba inda ana ba yanzu a Najeriya ana ce a'a, damuwan da ake samu tsakanin makiyaya da manoma, a'a, a yi ranching, ruga ba. To amma mu a nan muna ruga abin da ya kai shekara 100.
Ana nan tare.
Ana rugan nan da ake gaya ma, duk inda za ka je kuma ana zaune lafiya. Kai sai ma yanzu wa'yansu mun da suka je makaranta, yawa, ko makarantar ne ko ilimin ne ya zo ya zama mana matsala, aka dan fara dan samun yawa, kaɗan kaɗan.
Tarjiya,
Amma in ba haka ba, ba wani, ni ban san abun ba ko a jini ne koya. To amma alhamdulillah, ni na tabbata mun ga inda kakanninmu suka zauna tsakaninsu. To dole ne idan na gaba sun zauna lafiya, dole na baya su bi.
Kuma jini yana aiki.
Yawwa.
Duk lokacin da aka ce mutanen guri ga yadda tsarin su yake da tarbiyyarsu da training ɗinsu, in Allah da za a ga yana naso har zuwa ci.
Sosai sosai. Akwai kuma akwai tarihi kuma akan don ko a harkar siyasa ne mana ya mana. In ma mun wani magana sai a ce mun ai Sardauna ya riga ya mana addu'a. To ina ganin addu'an shi ma Allah ya ansa mana a nan. Don wa'insu abubuwan kan sai dai mu ce alhamdulillah.
To, masha Allah.
Amma har yanzu fa da saura. Da saura kuma kun yawo kun gani.
Mun gani.
Yawa, da za a samu akwai hanya mai kyau, don daga nan zuwa Kamarun kwata-kwata ba za ka yi tafiyan awa 1 ba ka shiga Kamarun. Daga kuma kana shigan Kamarun ka rabu da irin hanyoyi, ko ka zo ka ga ko kwalbati ba kyau, yawa.
To shiga ka san ka fita Najeriya.
Yawwa, ka fita Najeriya. To muna roka don Allah kada a gaji. Har yanzu muna so a ƙara mana federal presence a nan, ya tabbata mana akan ya alkawarin da Sardauna ya yi mana, ya ce Yawwa, don har yanzu fa akwai dama, don a plebiscite da aka yi nan aka ce bayan shekara 100 a waɗanda suka bari suka koma, duk wanda ya zauna ya ga zaman nan bai yi mishi ba fa, zai iya dawowa ya je United Nation.
A cika wannan alkawari.
Yawa, to kuma ka gan idan an fara haka shine aka samu damuwa, a'a Biafra, a'a Niger Delta Volunteer Force, a'a Oduduwa da sauransu.
Za a ce gashi.
To bai kamata mu kuma mu kai wancan ba. Har yanzu akwai wannan daman da gwamnati za ta mayar da hankalinta a nan. Ba wani abu da yawa ake nema ba nan. Ga muna da hydroelectric dam a nan. Yawwa, ga kamfanin tea na nan, Highland Tea Kakara a nan, duka ga sunan. Akwai abubuwa da yawa dai wanda in gwamnati ta sa hankalinta kaɗan. Ga NTA ma na television a nan, an gina, an ƙarasa komi da komi da ka sani, har wajen nan ya zo ya gama watsewa. Yanzu in ba Allah ya muku, Allah ya mana, wai me ake ce ko wasa suke ce, yawwa, Allah ya mana alam nashara, sannan Allah ya rage ma aya zaki da ya kawo ku irin su online TV ba. In ba haka ba, da in ka daga antenna nan, to ba TV da zaka kama, CRTV ne na Kamaru. Yanzu nan da ƙwallo da sauran shi duka CRTV muke kamawa. To amma yanzu da yake technology ya zo kaɗan, ga kunan irin su TTV ɗin da sauransu. Allah ya ƙara muku annashuwa kuma.
Amin, amin, mun gode. To mun gode sosai kwamar da aka ba da wannan dama kuma aka tofa albarkacin baki domin al'umma.
Masha Allah.
Shi wannan tattaunawa ana yin sa ne domin karuwa, ba kawai domin ka kalla ka wuce ba. In kana ɗaukar waya ka shiga Tilawa TV, ka ga mun yi fira da kwamarar, kai mutumin yankin Sardauna Local Government ne a Gyambu, amma kana can cikin Duwala ko kuma kana America ko kuma kana Lagos, kana dannawa sai ka ji ga kwamarar fa yana magana a kan yankin ku. To abin da ake so shine ka zama ɗa na gari kuma kai amfani da waɗannan dama da hanyoyi. Kai babban ma'aikaci ne a federal ko babban ma'aikaci ne a state, to ya kamata ana tura saƙon ne domin saƙon ya je kunne, a yi amfani da shi domin ci gaban wannan yanki. Shine Asalin matuƙar saƙon da muke so mu isar a wannan guri. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon jin wannan saƙo, kuma idan an ji saƙon, Allah ya ba da ikon amfani da shi. Kuma da nan za mu dakata saboda lokaci, sai dai kuma in Allah da wani lokaci na gaban Allah ya ƙara dawo da mu, in ma zazzagayawa za ka ɗauke mu mu yi, in ma menene, insha Allah muna shirye da wannan dama. Muna godiya.
Allah ya kawo.
Muna godiya.
Duk inda za ku je, Allah ya tsare.
To, amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara muku ilimi, Allah ya ƙara muku fasaha.
Amin, mun gode.
Ba kowa ba ne zai aikin da kuke Allah ya bar mu duka.
To, mun gode ƙwarai. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata kamar yadda muka gaya muku, insha Allahu sai kuma a wani shirin da za ku gani a nan gaba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke ɗora a kullum kuna bi. Kuma muna godiya da masu turo saƙon addu'o'i a duniya gaba ɗaya. Ko jiya na ga wasu sun turo saƙo daga Germany, na ga wasu sun turo daga Saudiya. Duk muna godiya. Allah ya bar zumunci. Muna muku godiya. Ma assalam.